Da dama can namu, amma wannan 'yan ta'adda suka yi halin nasu. Saboda haka sai mu ci gaba da godiya. Mun ga matasa har ma da dattawa suna ta murna maza da mata. Mun ga abubuwan sha'awa, mun ga abubuwa na jin daɗi, mun ji labari da yawa. Manyan mutane a jihar nan, musamman wanda ba sa ra'ayin siyasa ko kuma wanda ba sa son Kwankwasiya, sun yi mamaki yadda matansu suka jajirce, suka ma hana su bacci cewa lallai su ma sai an fito da su, sun zo an yi gwagwarmayar tabbatar da cewar ba a sace mana ƙuri'unmu an ce wata jam'iyya ta ci zaɓe. Wannan abubuwan da suka faru abubuwa ne na sha'awa, abubuwa ne na tarihi, kuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma da godiya ga mutan Kano da ma 'yan Najeriya gaba ɗaya. Wannan nasara da yawa daga cikin ku, wataƙila ma har da ni, da mu gane muhimmancin wannan kujera ta inganta darajar a jihar nan da ƙasar nan da ma wasu ƙasashen duniya. Don wasu labaru da na gani a ƙasashen waje, yadda ake rahoto na kujerar Kano to ko takarar shugaban ƙasa sai haka. Mun gani ƙasashe da yawa suna ba da rahoto na cewa a Kano wannan jam'iyya za mu ce ta ci zaɓe. Kuma abin sha'awa, da yawa an tashi an sa ɗan takara, sai kaga an sa Rabiu Kwankwaso da sauran shugabanni. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Waɗanda za su ke zaton jihar Kano a baya take ko guda ɗaya ce kuma ƙanƙanuwa, na san a ɗan tsakanin nan sun gane muhimmanci na wannan jiha. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske ga jama'ar jihar Kano. Muna godiya ga jami'an tsaro na ƙwarai wanda suka tsaya suka yi abin da ya dace. Mun san wanda aka haɗa kai da su aka kai mana abubuwa na zalunci, amma dai Allah ya daɗa nuna shi ne Allah. Duk wani da yake zaton ko a nan ko a waje zai iya kawo cikas saboda wata ƙarfi da yake da shi, to Allah ya nuna masa ya fi mu ƙarfi, ya fi su ƙarfi, ya fi kowa ƙarfi a wannan duniya. Saboda haka muna godiya ga duka mutane muhimmai waɗanda suka taimaka mana, waɗansu da kuɗaɗe, waɗansu da addu'a, waɗansu da ƙwaƙwalwarsu, da rubuce-rubucensu, da aikace-aikacensu. Wasu sun yi kwanaki ba su bacci ba. Duka wannan sai mu ce da su Allah ya saka musu da alheri. Kuma na tabbata abin da suka yi bai zama asara ba, domin karɓar gwamnati a gurin wannan macutan azzalumai babban jihadi ne. Kuma dama mun san ba zai zo da sauƙi ba. Muna gode wa Allah da ya yi 'yan Kano. Amma na tabbata jihar Kano ita ma inda tana da baki za ta gode wa Allah cewa ta samu ɗan Kwankwasiya. Domin ba dan mu ba, waɗannan mutanen za su so su yi mulki har abada. Amma yanzu saboda yarda Allah kuma saboda mu, Har abada ba za su yi shi ba. Domin dai ga shi kowa ya gani a sikeli, ba wani labari da wasu za su yi ba. Kowa ya gani, ya ga yadda muka yi aka gyara jihar nan, kuma jama'a sun ga yadda aka yi aka ɓata jihar nan a cikin shekara 4. Babban abin rashin jin daɗi shine bashi da aka ciwo, bashi da aka ciwo jihar nan. Wannan bashi ba ƙaramar illa ba ce a gurin jihar nan, ba ƙaramar illa ba ce a gurin shugabanni masu shigowa. Domin gudu za ka dinga yi, ƙarshenta kuma da su zuwa ruwa wajen biyan bashi. Ina fatan Allah zai turo waɗansu hanyoyi zai taimaka wa shugabanni a cikin lokaci ƙanƙani su juya tsari na wannan jiha tamu, musamman wajen harkar tsaro da harkar ilimi. Na yi murna da jin yadda gwamna da mataimakinsa suka yi magana jiya, na yadda suka ce za su ci gaba da tsare-tsaren da muka ɗauko kuma za su ɗora. Muna sa ran Allah ya yarda, in suka ɗora, jihar Kano za ta farfaɗo kuma za ta zauna kuma ta tsaya a kan ƙafarta. Abubuwan da za a yi sun yawa, buƙatun mutan Kano sun yawa. Muna addu'a Allah ya ba su lafiya da ƙarfin gwiwa na yin abin da ya dace. A nan nake so in tsaya a madadin gabaki ɗaya in gode wa jama'ar jihar Kano da ma mutanen Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum.